Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel ɗin namu mai suna Farida Effects. Kada ku manta, a koda yaushe ku danna min subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shirye na da zarar na ɗora. Ga ni ɗauke da sabon labari wanda nake fatan zai nishaɗantar da ku, ya faɗakar da ku. Amma fa akwai cin dariya a cikin wannan labarin, ba ma dariya kaɗai ba, har da darasi za a ɗauka a ciki. Ku dai kawai a koda yaushe da zarar na ɗora jaririna, ku karkaɗa kunnuwanku sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da sauraron wannan labari mai suna Jaririna. Sannan ina so ku sani ba ko da yaushe zan riƙa kawo wannan labarin ba saboda yanayi, amma dai zan yi ƙoƙari ina kawo muku shi ba dai kullum ba. A yi sauraro lafiya. Marubuciyar wannan labari mai suna Jaririna shine Amira Adam. Amira Adam ta fara rubuta labarin Jaririna kamar haka. Fuskar Halifa ɗauke da damuwa ya ce, "Inno, gaskiya zuwa gidan Nusaiba da matsala saboda ko kaɗan bana son ta yi nesa da ni. Na shaƙu da matata, bana son ko nan da nan ta je, kawai ku yi haƙuri ku bar ta a nan." Inna ido ta zura masa tana ganin rashin kunyar 'ya'yan zamani ido biyu. Kafin ta yi magana Gwaggo ta karɓe zancen da, "Ka ji min yaro da sabuwar salawaitin fitsara ido biyu, mu za ku gwada fitsara da rashin kunya? Mu za ku gwada fitsara da rashin kunya? Mun ga tantabaru ma wajen soyayya, yaran yanzu da komai sai sun nuna rashin kunya a ciki. Mun ƙi mu bar maka ita sakarai kawai." Inna ta ce, "A'a, bar shi Hansa ya nuna mana ya kusa haɗa kafaɗa da mu. Tunda ya kusa aje ɗa, kin ga mun haihu shi ma ya haihu, ai mun zama ɗaya da shi. Fitsararre mai idanun marasa ɗa'a. Dubi yadda yake fiki-fiki saboda ɗiban albarka." Nusaiba da ke gefe ta zumburi baki gaba ta ce, "Ni dai gaskiya inna ku ƙyale ni a nan, in ya so wani a cikin ku ya zo ya zauna mun." Nusaiba na rufe baki Gwaggo ta ce, "La ilaha illallahu Muhammadu ɗan Abdullahi. Inna, kin ji ɗibar albarkar da yarinyar nan za ta yi mana irin ta yaran zamani. Kin ji Nusaiba ta zaɓi miji a kan gidan ubanta. Ke dan ubanki ni za ki nuna rashin kunya ido biyu? Idan ban kwashe miki albarka ba ki ce ba ni ba ce." Halifa ya ce, "Gwaggo, abun fa bai kai ga haka ba, saboda Allah zuwa gidan nan yayin haihuwa ba fa dole ba ne, ku bar min matata a gida mana. Na riƙa jin ɗumin su ita da abin da za ta haifa, amma kun zo sai kwashe mana albarka kuke. A haka zan bar ta ta je wanka gida kuna kwashe mata albarka, haba ina dalili?" Wannan karan Inna ce kuma ta rabka salati ta ce, "Tur da wannan halin naka na rashin ɗa'a. Amma dai Halifa na sai na kwashe maka albarka, wato jarabar taka ido biyu har a gaban mu ɗan rashin ɗa'a. Wato mu bar maka yarinya in ya so ko 40 ba za ta yi ba ka nuna rashin ɗa'a mu ji ta da wani cikin ko?" Halifa hannu biyu ya sa ya rabka tagumi saboda tsofaffin ba ƙaramin caja masa kai suke yi ba. Cikin damuwa ya ce, "Inna, wai don Allah me yasa kun fiye matsala ne? Ni fa shi yasa wani lokacin ko ziyarar ku bana so saboda ba a kwashewa ta daɗi da ku." Inno da kuwa ta watsa masa ta ce, "Ubanka Salisu shine mai matsala, kuma wallahi kamar a kunnensa zan kira uban naka a waya na ji ko shine ya baka lasisin da zaka ɗebe min albarka." Tashi ya fice daga falon don ya san inda ya ci gaba da biye musu to tabbas zai hau sama da su. Nusaiba da sauri ta tashi ta bi bayan mijinta, bisa tsautsayi ta harɗe ta faɗi. Nan take ta fara naƙuda, ba shiri suka fara ƙwala masa kira. Hankali a tashe da suka kama ta suka saka ta a mota sai suka wuce asibiti. Zuwansu asibiti da awa guda Allah ya sauƙi Nusaiba lafiya, ta haifo ɗanta namiji kyakkyawa da shi. Nas ɗin da ta karɓi haihuwar ce ta fara goge jaririn, amma wani abu da ya ɗaure mata kai. Yadda jaririn ya ƙura mata idanu ba ƙiftawa, har hannu ta sa ta rufe masa ido, amma ƙir idanunsa a kanta. Idan ba musu idanunta suke yi mata ba, kamar ma hararta ta ga jaririn yana yi. A haka ta samu ta gama gyara shi da gurin aka sa masa kaya. Nusaiba ta rungume abinta suka koma bacci. Kafin wani lokaci tuni ‘yan uwa sun cika asibitin, kowa zai zo hannunsa ɗauke da kular abinci yake shigowa. Gudun hayaniyarsu ya sa nurses suka hana su shiga ɗakin da Nusaiba take saboda kar su hana ta bacci. Bayan wani lokaci Nusaiba ce ta tashi, gaba ɗaya yunwa take ji, cikinta kamar an mata yasa. Bata san da kawo abincin da aka yi tana bacci ba, don haka ta ƙwala wa nurse kira.
Tana zuwa ta ce ta kira mata su Inno. Da sauri ta fita ta sanar musu da saƙon Nusaiba. Su Inno tare da sauran 'yan uwa ne suka shigo ɗakin, fuskar su ɗauke da farin ciki. Wasu daga ciki ne suka ɗau jaririn. Nusaiba a shagwaɓe ta ce, "Inno, yunwa fa nake ji, ku haɗa min ruwan ti." Inno ita da Gwaggo da ƙarfinsu suka nufi wajen kular, amma tun kafin su buɗe suka ci karo da tsotsatsen kashi wanda aka taune a kan murfin kular. Suna buɗe ƙatuwar kular abincin ya ce, "Ɗauke ni inda kuka ajiye ni." Ledar ƙaton biredin ma can ƙarƙashin gado suka hango ta, da alama an cinye biredin, iskar fanka ce ta tura shi can ƙasan gado. Mamaki ne ya kama su, amma babu wanda ya maganta a cikinsu. Inno ce ta ɗauko flask ɗin shayi, shi ma ta ji shi shafal, ba komai a ciki. A hasale ta fara magana, "Yau na ga rashin ɗa'a ido biyu, ni za a gwada ɗiban albarka? Waye cinye abincin da shayin gurin nan?" Gwaggo ta ce, "Gani min hanya, yarinya ta haihu madadin ta ci ta ƙoshi, gashi wasu ƙarti sun cinye." Da mamaki mahaifiyar Nusaiba ta ce, "Inno, duka abincin kulolin aka cinye? To Nusaiba, ko kin ci abinci ɗazu?" Nusaiba ta girgiza kai. Inno ta ce, "Banda rashin ɗa'a Nusaiba, duk cin ta ai ba za ta iya cinye kula uku ta abinci ba. Maza kira min masu fararen kayan can gaba ɗaya, sai na kwashe musu albarka, banda su babu mai aikata wannan rashin ɗa'ar. Yara sai rashin ɗa'a da ɗiban albarka kamar 'ya'yan mayunwata." Mami mahaifiyar Nusaiba ta nufi mazaunin nurses ɗin ta kira su suka taho tare, don su a tunaninsu wani abin ne ya samu Nusaiba. Suna zuwa Inna ta kalle su ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Ina kuka kai abincin gurin nan saboda ɗiban albarka? Yarinyar nan ko loma ɗaya ba ta yi ba, idan sha'awa ya baku ba sai kun tambaya a baku ba. Ba sai ku tambaya a baku ba, amma za ku nuna mana halin rashin ɗa'a, wato sai kun ci na Allah ya isa ko?" Kallon juna suka fara yi kamar haɗin baki suka ce, "Wani irin abinci ana zaune ƙalau kamar wasu mayunwata?" Gwaggo kulolin ta janyo tana cewa, "Ga su na ga ɗazu kike. Ga su na ga ɗazu ke kika taya ni shigo da wata." Ɗan zaro ido suka yi suka ce, "Duka abincin cikin kular aka cinye?" Inna ta ce, "Ki ji min shaƙiyan yara marasa ɗa'a, tambayar mu ma kuke yi? Wallahi ko ku fito da shi ko na ɗebe muku albarka ku bi duniya." Ɗayan nurse ɗin ce ta ɗan fara ɗaukan zafi ta ce, "Iya me, wai me kuka ɗauke mu ne saboda kun ga muna ma'aikatan jinya duk wata ƙura aka ɗebo sai a watsa mana?" Inna a hasale ta katse ta, "Amma ke dai wannan yarinya an yi maras ɗa'a. Wallahi idan baki rufan baki ba zan kwashe miki albarka ki balbale." Ganin abin na neman zama faɗa, Mami ta sasanta tare da yin waya gida akan a ƙara kawo musu wani abincin. A yammacin ranar aka sallami Nusaiba ita da jaririnta. Tun a asibiti ake taƙaddama akan zaman Nusaiba a gidan. Ita Mami ma shiru tai saboda yadda su Gwaggo suke ja in ja da Halifa, amma fir ya ƙi yarda. Asale Gwaggo ta ce, "Rakiya, wai dole sai mun bi ta yaron nan ne? Shi da ita duk jikokinmu ne, me za mu zauna muna bi ta su? Ni idan ya bari, idan ma bai bari ba, zan ɗauke ta na wuce gurina da ita." Inna Sheƙeƙe ta ce, "Hansai au, za ki tafi da Nusaiba? Wallahi ba zan yarda da wannan ɗiban albarkar ba, ni ce na haifi uban Halifa, ni nake da iko da wannan maganar." Gwaggo ta ce, "Rakiya, wallahi baki isa ba, ni na haifi uban Nusaiba, don haka ni na fi dacewa da tafiya da ita." Inna ta ce, "A haye Allah na dawo in ji kishiyar mai yaji. Wallahi baki isa ki zo min da wannan rashin ɗa'ar ba, ni nan gurin nan zan wuce da ita." Halifa ne ya shigo ya ji yadda suka fara hawa sama a tsakaninsu duk da sun kasance ‘yan uwa kuma aminan juna. Halifa ya fahimci sarai inda maganar su ta dosa ya ce, "Ni fa gaskiya babu wanda zai ɗaukar min mata wai magana ɗaya a yi ta yin ta har a asibiti, ina dalili? Idan fa kuka takura zan ɗauke matata na kai ta wani gidan nawa, in ya so na samu wacce za ta dinga kular min da ita." Inna ta ce, "La ilaha illallahu, o ni ɗiyar mutum huɗu ba ko ɗaya. Na ga abin ya tsire wa kakata Laure ido. Yanzu ɗiba albarkar da zaka min kenan Halifa? Bari ubanka ya zo ya shata min layi da kai, kai anya ma wannan ba a sauya wa Salisu kai a asibiti ba?" Mami ta ce, "Inna, don Allah ku yi haƙuri ku bar masa matarsa, tunda har ya ce baya son ta je gida wanka. Shawara ɗaya zan bayar, gaba ɗaya ku je ku zauna mata. Ai ina ga hakan yayi." Gaba ɗaya sun aminta da shawarar Mami. Inna ta ce, "Hansai, kin ga gwara da aka yi hakan, don kin san ni yanzu bana iya aiki a bakin wuta. Na dinga kula da aikin cikin gidan, kina ɗora garwan wankan mai jego da jaririnta. Idan ba haka ba kar na zo na aikata rashin ɗa'a." Gwaggo ta ce, "Eh kuma fa haka ne Rakiya, kin ga zaman mu bibbi ma ai zai fi."
Da wannan shawarar suka tarkata zuwa gida tare da 'yan uwa da abokan arziki. A daren ranar da suka koma da daddare kimanin ƙarfe 2n dare Inna ce ta fito fitsari. A hanyarta ta dawowa ta hango ƙanƙanin abu na tafiya, idan ya yi gaba sai ya dawo baya, ya rangwaɗa kai gefe. A ɗan tsorace Inna ta ce, "To, yau wace irin ɗiban albarka nake gani da tsohon daren nan?" Ta ƙarasa maganar tana haska shi da ‘yar fitilarta. A zabure ta ja baya ganin jaririn Nusaiba ne tumbur ko wando babu. Washe mata baki ya dafe ƙeya yana wani irin layi kamar wanda ya sha maye. Cikin wata irin murya ya ce, ya tafi irin maganar Inno ya ce, "To, yau wace irin ɗiban albarka nake gani da tsohon daren nan?" Tana faɗa yana wani irin tsalle kamar zai faɗo kan Inno. Wurgar da butar ta yi saboda tsoro ta fara gudu, tsalle ya taɓe zanin Inno har ya taɗe ta ta faɗi, da rarrafe ta dinga rarrafawa tana ƙwala ihu. Lokacin da ta ƙarasa ɗakin su tuni ta daɗe da wurgar da zani daga ita sai ɗan fantanta. Inna kan katifar da Gwaggo take kai ta faɗa. Jikinta na ɓari tana ƙoƙarin fusgar bargon saboda ceton ranta. Gwaggo wani uban salati ta rusa wanda ya sa Nusaiba miƙewa zumbur ta tashi zaune. Inna banda ihu babu abin da take yi tana kabarbari. Cikin magagin bacci Gwaggo ta ce, "O ni kam na shige su yau me nake ji kwarto da tsohon daren nan? Yo ni Allah na tuba banda lalacewar kwarton zamani me zai yi da tsohuwa? Gaba ɗaya komai ya saki kamar robar wando." Bata ƙarasa faɗa ba Inno ta runkuto sakamakon buɗe bargon da ta yi suka yi ido huɗu da jaririn da yake ta washe mata wawulan bakinsa yana ƙara dafa ƙeya. Haɗe da wata irin tafiya mai tafe da rangwaɗa. Gwaggo ta kuma murtsike idanu ta ce, "A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Rakiya tashi ki ji yau za a nuna min salawaitin iskanci ido biyu, o ni ɗiyar Muhammadu. Ka rasa wacce zaka afka sai ni tsofai tsofai da rai, wannan ai sai dai ka kashe ni da raina." Nusaiba ce ta janyo wayarta da ke ƙasan fulo ta haska gurin su Inno, ganin Gwaggo da Inno kaɗai a gurin. Nusaiba ta ja tsaki ta ce, "Don Allah Gwaggo da tsohon daren nan za ku dinga mana ihu, ba sai a zaci da gasken kwarton ba ne ya shigo." Firgigit Gwaggo ta murza ido raɗau ta kai kallonta kan Inno. A hasale ta fuske bargon ta ce, "Rakiya, wani sabon salwaitin kika samo? Za ki hau wani fusge-fusge cikin dare?" Inna tana ƙoƙarin ƙara danna kanta cikin bargo ta ce, "Kar ki buɗe ni Hansa, yana nan bi na yake, wallahi aljani ne ba mutum ba." Gwaggo ta ce, "Yau ni kam yau na gode Allah, Inna wai ko gamo kika yi ne?" Inna ta gyaɗa kai har lokacin jikinta rawa yake ta ce, "Wallahi jaririn Nusaiba ba mutum ba ne aljan ne, shi ne ya biyo ni." Da mamaki Nusaiba ta kalli jaririnta da ke kwance yana shaƙar barci ta ce, "Wai Inna ko dai mafarki ta yi ne take mana magagin barci har da sumbatu?" Gwaggo ta ce, "To gane min hanya dai ‘yar nan." Nusaiba za ta yi magana, Halifa ya shigo sanye da jallabiya da waya a hannu ya ce, "Nusaiba lafiya nake jiyo ihun Inno?" Gwaggo ta ce, "Ina lafiya, ga mu a zaune cikin taraddadi da sallallami." Zaro ido ya ce, "Me yake damunta?" Gwaggo ta ce, "Wai jaririn can ta gani ya biyo ta shine ta zo ta shige bargo. Ni ban san wani irin salwatin ba ne. A ce jariri ya taka ƙasa kwana ɗaya da haihuwa?" Halifa ya ce, "Ruɗewa ce kawai irin ta Inno, amma wannan ko ɗan goye ai ba zai yarda da abin da ta ce ba. Ku rarrashe ta, kun san dai halinta da raki." Inna ta ɗago kai ta ce, "Halifa, wallahi wannan ɗiban albarkar ba za a yi da ni ba. Maza ka kira min ubanka Salisu a daren nan ya zo ya ɗauke ni mu tafi gida. Wannan rashin ɗa'ar har ina?" Halifa ya ce, "Haba Inno, kin san me kike faɗa kuwa? Ƙarfe 2n dare fa. Gaskiya ni ba zan kira Dadi yanzu ba, haka kawai a tayar min da hankali. Ki dinga abu da lissafi mana." Inno hawaye ta fara yi ta ce, "Halifa ni kake gaya wa haka saboda na zo gidanka ko? Yo wace uwa ce ma a gidan naka, gida kamar a kurkin kaji? Ka san gidan Salisu ya zarta naka 100% har kake wulaƙanta ni saboda ɗiban albarka. Har abada ba za ka ƙara ganina a gidanka ba. Ai laifin Salisu ne da na dage zan zauna wankan jegon nan ba sai ya nuna ya min nasiha ba a matsayinsa na ɗana. Allah na tuba tsofai tsofai da ni banda rashin imani wani irin zaman wanka zan yi yanzu. Ai Halifa kai ne ma babban mara imani, na tabbata da uwarka Halima ce ta kai shekaruna ba za ka bari ta yi wannan aikin wahalar ba. Wallahi idan baka kira min ɗana ba sai na kwashe maka albarka a daren nan kowa ma ya mutu. Kowa ma ya huta." Halifa ya tsuke fuska ya ce, "Inna dan Allah dare ne fa yanzu, kar ki tashi maƙota, ki bari zuwa safiya in ya so duk yadda za a yi sai a yi. Amma sai magana kike da ƙarfi, haba dan Allah, dama akwai wanda ya miki dole ki zauna ne? Har sai dan Allah ki ɗauko madoki ki bashi duka na kawai ya rage kai Halifa.
Wallahi duk masifar ka babu mai hana ni tafiya a daren nan, shi ma uban naka zan kira shi, idan ya ce ba zai zo ba, na yi tafiya ta cikin duniya. Dama wa nake da shi? Allah na tuba, daga Allah sai ma'aiki. Nusaiba cikin ƙosa ta ce, "Inna, dan Allah ki yi haƙuri zuwa safiya, idan fa aka kira Daddy yanzu sai ya ɗauka wani abin ne, kin san yana da hawan jini. Kar a tayar masa da hankali a samu matsala." Inna sakin baki ta lokaci ɗaya ta ɗauki salati, gaba ɗaya suka tsaya kallon ta. Sai ta daɗe ta ce, "Nusaiba, amma Allah wadaranki, ke kam an yi gantalalliya. Ban san wace irin yarinya bace mai mugun alkaba'i. Aniya bi aniya, aniyar ki ta bi ki, Salisun ki kike jawo wannan mugun ciwon saboda ɗiban albarka, to bakin ki ya faɗa kanki muguwa kawai. Anya ke jini na ce kuwa kike nufi na da sharri, amma dai an yi maras ɗa'a." Halifa ya shigo ɗakin cikin takaici, amma sai ya tausasa murya saboda ya san in dai ta haka ne sai su kwana Inno bata daina musu sababi ba, ya ce, "Inno, wa ya halicce mu, wa muke bautawa?"
Inna ta kalle shi baki a sake ta ce, "Halifa, kafirta ni za ka yi? To wallahi ko ubanka da addinin ya ganni bare kai gantalalle." Halifa bai kula ta ba, ya ci gaba da cewa, "Ki dubi girman Allah Inna, ki yi haƙuri zuwa safiya. Kin san dai Allah ya fi kowa, na haɗa ki da shi, ki bari zuwa safiya ma yi maganar." Inna ta ce, "Au Halifa, haɗa ni za ka yi da Ubangiji na? Wallahi ba don Allah ba, da a daren nan zan tafi kowa ma ya huta. Tunda ba ni da kowa, babu mai ƙaunata." Gwaggo ta fara matsar ƙwalla ta ce, "Rakiya, kar ki min haka saboda Allah, idan kika shiga gari ina na kama, ina za ni, wa nake da shi? Mu biyu kaɗai fa muka rage, ke ma in kika tafi ya zan yi?" Inna ta taɓa baki ta ce, "Hansai, dama wace alaƙa gare mu? To na san dai uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, bayan haka fa? Da kin san da haka kina ji Halifa na kwashe min albarka kika yi shiru saboda rashin ɗa'a, wallahi kun ci daraja ɗaya, amma zuwa safiya zan ga uban da zai hana ni tafiya." Ta ƙara matsar da ƙwalla ta ce, "Dama na san Nusaiba ba ƙaunar zamana take ba, wa ya sani ma ko ita ta turo ɗanta ya tsorata ni don na bar gidan jikana." Nusaiba za ta yi magana Halifa ya ɗaga mata hannu ya ce, "Inna, yanzu ko ma dai meye ki yi haƙuri, ba dai Daddy kike so a kira ba, to Allah ya kai mu safiyar, duk abin da kike so za a yi." Inna ta ce, "Shikenan, Allah ya kai mu, kuma wallahi tas a kunnensa duk ɗiban albarkar da kuka yi min." Tana gama faɗa ta koma ta kwanta. Gwaggo ma ta koma ta kwanta, Halifa ya ƙarasa bakin gadon Nusaiba yana shafa jaririn cikin so da ƙauna. Gwaggo ta ɗago ta tafa hannu ta ce, "Halifa, wata sabuwar salawaitin fitsara za ka yi wa 'yar mutane a gabanmu? Wallahi a hirɗinka. Fita ka ba mu guri, ba na ce maka yarinyar nan haramiyar ka bace har sai ta yi 40." Halifa tsaki zai magana, Inno ta ɗago ta ce, "Halifa, wannan jarabar har ina kai, amma gaskiya albasa ba ta yi halin ruwa ba. Lokacin da uwarka Halima ta haife ka sai da ta yi wata 2 cir a gidansu. Za ka fice daga ɗakin nan ko sai na ɗebe maka albarka kowa ya huta." Halifa kamar ya kuka saboda takaici. Nusaiba za ta yi magana ya mata alama da ido, cikin takaici ta gyara kwanciyarta ta kwanta. Halifa ya fice yana ƙunƙuni. Washe gari da sassafe Inno ta fito falo ta fara ƙwalawa Halifa kira. Cikin bacci Halifa ya fara jiyo muryar Inno na kiransa. Guntun tsaki yayi ya ƙara jan bargo ya rufe. Bai yi aune ba ya ji ta fara buga ƙofarsa da ƙarfi tana cewa, "Halifa, ka kira min ubanka ka ce ina neman sa maza maza ya zo." Halifa ba yadda ya iya ya fito fuska a tsoke ya karɓi wayar Inno ya nemo mata lambar mahaifinsa ya kira. Inno na ji an ɗaga babu ko sallama ta ce, "Salisu, don Allah maza ka zo gidan nan, ga ɗanka sai tijara yake min tun tsakar dare. Ka zo ka bi min haƙƙina, don maganganun da ya gaya min ƙiris ya rage ciwon zuciya ya kama ni. Wallahi ko maƙiyina bana fatan a gaya masa kwatankwacin abin da Halifa ya gaya min." Daga can ɓangaren Daddy ya ce, "Gaskiya bai kyauta ba, amma ki haƙuri Inno. Me ya faɗa miki in yi masa faɗa?" Inno ta saki baki ta kalli Halifa cikin kufula ta ce, "Allah ya tsine wa faɗan da za ka yi masa Salisu." Nan take ta rushe da kuka ta ci gaba da cewa, "Yanzu duk ɗiban albarkar da ɗanka ya min a iya faɗa kawai za ka yi masa saboda rashin ɗa'a? Ka yi zaman ka, na yafe, dama na lura ba ƙaunata kake ba, ka fi son ɗanka a kaina. Wallahi daga yau Salisu ko a mafarki kan ƙara ganin ka a gabana. ‘Yar uwata Hansai ta ishe ni rayuwar duniya, dama tare kuka ganni da ita. Allah na tuba, dama wace tsiyar kuke bani, ‘yar uwata dama ita ce rufin asiri na." Daddy ya ce, "A yi haƙuri, ga ni nan zuwa yanzu." Inna bata jira ƙarshen zancen ba ta kashe wayar. Halifa na tsaye cika fam, banda harara babu abin da yake aika mata. Inna kallonsa ta yi sheƙeƙe sai kuma ta wuce kicin ta ɗauko muciya. Daidai ƙafafuwan Halifa ta zauna ta ajiye muciyar ta ce, "Idan baka min duka ba, ka raina ubanka Salisu, kuma wallahi bari ya zo gidan nan.
A gabana sai na sa ya kwashe maka albarka kowa ya huta. Halifa ya ja dogon tsaki ya ce, wallahi bari Daddy ya zo, ba zan iya ba, dama ke ce dolensa. Haba, wannan wani irin abu ne, tun farar safiya kin addabi mutane. Ya ƙarasa faɗa yana wucewa ɗaki. Inna baki take saki ta bi Halifan ta ce, wallahi za ka maimaita a gaban ubanka, bari ya zo. Miƙewa ta ta wuce kicin za ta ɗora ruwan shayi. Bayan ta dafa shayi, ƙatuwar tukunyar farfesun kaji ta ɗauko da niyyar ɗumamawa, amma sai jin tukunya ta yi fayau. A razanar ta buɗe tukunyar farfesun, ya ce, ɗauke ni inda kika ajiye ni. Babu abin da ta gani sai taunannun ƙashi da romo ɗan kaɗan. Tura tukunyar gefe ta ta fito ta rabka uban salati, gaba ɗaya suka fito hankali a tashe. Inno kallon Gwaggo tai ta ce, o ni jikar mutum huɗu, yanzu Hansai ki rasa me zaki aikata sai wannan ɗiban albarkar da nuna halin rashin ɗa'a. Halifa fuska ba walwala ya ce, me ya faru kuma? Ƙanƙance ido Inno ta yi. A hirɗinka da shiga tsakanin zumunci mara ɗa'a, ba da kai nake ba, idan kuma na ƙara jin bakinka wallahi sai na kwashe maka albarka. Sai idan ubanka ya zo duk abin da zai yi ya mun. Tana gama faɗar haka ta wuce kicin ta ɗauko tukunyar kajin da ƙarfi ta dire a gurin ta ce, duba min nan kajin da aka kawo jiya da yamma, ga su nan Hansai ta cinye. Gaba ɗaya zaro ido waje suka yi. Halifa cikin mamaki ya ce, kaji biyar ɗin da na kawo jiya su ne aka cinye tashi ɗaya? Gwaggo rushewa ta yi da kuka ta fara ƙoƙarin ɗauko wayarta da ke cikin jakarta. Tana ɗaukowa ta ce, Halifa, maza kira min uban yarinyar nan. Halifa jiki ba ƙwari ya karɓa ya nemo mata lambar mahaifin Nusaiba. Yana ɗauka Gwaggo ta ce, Na Dabo, duk abin da kake yi maza ka bari kuma ka taho da hukuma, wallahi mai raba ni da Rakiya sai kotu, tunda ni za ta laƙaba wa sharrin maita. To masu sauraro, a nan za mu tsaya a cikin wannan labari nawa mai suna Jariri wanda Amira Adam ta rubuta. Ni ce taku a kullum Faridan Abba.